Masu sauraron wannan fili na gani gawa ne, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Sai Sabana na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. To dan da ba ku manta ba, mun bar Maliku Sab inda ya gangancin shiga ƙofar nan ta takwas wadda aka ce kada ya shige ta. To yana shiga sai ya ga wani rami ne mai zurfi, can tsallake kuma lambu ne, sai ya ga wata igiya an ɗaure ta daga sama, sai ya fahimci wannan igiya ake kama a lila tsallaka wancan lambun. Bai fasa ba sai ya kama igiyar ya lila ya tsallaka cikin lambun, yana dira sai ya ga wani tsuntsu mai launi-launi ya bashi sha'awa, sai ya riƙa sanda yana matsa kusa da tsuntsun da nufin ya kama shi. Ya lallaba ya wuf ya kama tsuntsun ya riƙe ƙafafunsa, sai tsuntsun ya danƙi hannunsa da ƙafafuwansa, sai ya tashi sama da shi. Maliku sai fiyayye ya ƙwace hannunsa amma ya kasa, sai kawai ya tsaya na kallon ikon Ubangiji. Haka tsuntsun ne ta tafiya da shi har sai da ya kai shi wani ƙaton gida, sannan ya sauke shi, yana sauke shi ya rikide ya koma wani ƙaton aljani baki. Ana cikin haka sai ga wata mata tsohuwa baka gajeriya mummuna ta zo inda suke. Da zuwanta aljanin na ya sumbaci ƙasa a gabanta, ta miƙa masa allansa ya tafi. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Maliku sai ya dubi matan ne ya ce, ke kuma wace ce ke? Kuma me sababin da yasa kika sa aka kawo miki ne? Ta amsa masa ta ce, ni ce Surayyal Zurqa, sarauniyar wannan birni, kuma na samu labarin ka cikin binciken bokanci na, kuma na gano kana birnin Surayyal Hamra'a. Shine na nemi ta aiko min da kai domin ina so na aure ka. To sai ta ki. Shine ni kuma na sa wannan aljanin ya sato min kai ya kawo ka nan gidana. Ko da Maliku sai ya ji wannan magana tata, sai ya ƙara dubanta ya ganta tsohuwa kuma ga ta mummuna. Ya kuma tuna budurci da kyau irin na Surayyal Hamra'a. Sai raya a zuciyarsa ya ce, ai san wannan ba zai ba. Amma sai ya ɓoye mata ya nuna mata ai shi bai damu ba. Amma kuma can abin da ya faru ga Surayyal Hamra'a, da ta koma gida ta duba bata ga Maliku Saifu ba. Sai hankalinta ya tashi, ta ɗimoce, ta rasa inda za ta sa kanta. Sai ta kira hadiminta Uwaisul Qafi, ta umarce shi da ya je ya nemo mata labarin duk inda ya shiga a cikin duniyar nan. Nan da nan ya fita ya tafi ya riƙa tambaya aljanu labari har ya gamu da wata tsohuwa aljana, ya tambaye ta, ta ba shi labarin duk abin da ya faru. Ko da Uwaisul Qafi ya ji an ce ai ga aljanin da ya ɗauke shi kuma an yanta shi, bai zame ko ina ba sai gidan wannan aljanin. Da zuwan sai ya kama shi ya murɗe masa wuya ya kashe shi, sannan ya koma ya kwashe labari ya gaya Surayyal Hamra'a. Ko da ta ji an ce ai Surayyal Zarqa ce ta turo aka sace shi, sai ta yi shiri ta hau ita da sadaukanta suka nufi birnin Surayyal Zarqa. Can ita ma Surayyal Zarqa labari ya riske ta, sai ta ajiye Maliku Saifa a cikin gidanta, ta yi shirin yaƙi, ta yi hawa da sadaukanta da aljanu masu taimakonta suka fito bayan birnin su. Sai suka kama hanyar zuwa ƙasar Surayyal Hamra'a. Ba su daɗe suna tafiya ba sai suka hango rundunar Surayyal Hamra'a. Ba su tsaya ba suka ci gaba da tafiya, su ma can suna tahowa har sai da suka kusa haɗuwa. Duk sai suka tsaya suna kallon juna sashe zuwa sashe. Can sai Surayyal Hamra'a ta fito tsakiyar fage ta ce da Surayyal Zarqa, ke wannan kafira la'ananniya, na faɗa kashe ki da yaƙi. Ko da Surayyal Zarqa ta ji haka sai ta zaburo ta fito a fusace tana kurari, ta saki wani macijinta na tsafi. Nan da na ita ma Surayyal Hamra'a ta saki nata macijin, ita ma ya tafi suka kama faɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba macijin Surayyal Hamra'a ya kashe na Surayyal Zarqa. Ko da ta ga haka an kashe macijinta, sai ta yi mutanen ta tsawa da su ɗauki gaba ɗayansu. Nan da nan suka yi ɗauki gaba ɗaya suna kuwa. Ganin haka ita ma Surayyal Hamra'a ta yi mutanen ta tsawa da su ɗauki, su ma nan da nan suka kabara suka yunƙuro aka haɗu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙura ta turnike, wuri ya ruɗe da karafkiyar takubba da sokekeniya da masu. Haka su ma aljanu suka yi ɗauki akan junansu. Can kuma Surayyal Hamra'a da Surayyal Zurqa suna ƙara a junansu ta hanyar jifa da ƙofofin tsafi, inda a wannan lokaci Surayyal Hamra'a ta riƙa sakarwa Surayyal Zurqa ƙofofin bala'i na tsafi irin waɗanda bata san su ba. Haka dai aka yi ta gwabza yaƙi har rana ta faɗi, duhun dare ya shiga, sa'an nan aka rabu kowa ya koma sansaninsa. A wannan rana Surayyal Hamra'a ita ta nasara wajen yaƙin, domin mutanenta sun kashe mutanen Surayyal Zurqa da yawa, sun yi mata muguwar ɓarna. Haka ma aljanunta sun karkashe aljanun Surayyal Zurqa da dama. Saboda haka a wannan rana sai Surayyal Hamra'a ta kasance cikin farin ciki, ita ku Surayyal Zurqa ta kasance tana matuƙar baƙin ciki har ta rasa inda za ta sa kanta saboda baƙin ciki. Gari na wayewa aka buga kugen yaƙi, aka fito fagen daga, aka ci gaba da fafatawa har rana ta faɗi, duhun dare ya shiga, aka rabu kowa ya koma sansaninsa. To a wannan ranar ma barnar da aka yi wa Surayyal Zurqa har ta fita jiya ma ta zauna tana jimami, sai suka juya hayaniya da ƙarar kofatan dawakai.
Suka saurara su ga ko suwaye. Jim kaɗan sai suka ga ashirin na ubanta ce Sarki Farunu suka kama ta ɗauki. Ko da ta ga ubanta sai ta murna, ta ce da shi, "Yauwa babana, ka zo yayin buƙatar zuwanka, domin ko na tsinanniyar ta yi wa runduna ta illa ƙwarai da gaske, dan har ina jin tsoron fitan mu gobe, dan ba makawa za ta iya rinjayen mu, amma yanzu tun da ka zo, gobe babu makawa sai mun kama ta." Gari na wayewa aka fito filin daga, aka tsaya aka yi cirko cirko. Mutanen Surayya Zurqa'a suka yi duba zuwa rundunar Surayya Hamra'a, kuma suka ga basu kai yawansu ba, domin an kashe da yawa daga cikinsu. Sai suka tsorata. Wasu manya daga cikinsu sai suka ce da Surayya Zurqa'a, su dai suna ganin ya fi kyau a tsaya a yi sulhu, ta ɗauko baƙon nan ta ba ta kayanta, a daina wannan yaƙin. In kuma ba haka ba, su ba za su ci gaba da wannan yaƙin ba, kuma za su fita daga birninta su koma da zama wata ƙasar daban. Da Surayya Zurqa'a ta ji wannan magana ta mutanenta, sai ranta ya ɓaci, ta rasa abin da yake mata daɗi, amma dole ta yarda akan a yi sulhu. Nan da na aka tsaye da magana yaƙi, aka kulle yarjejeniyar sulhu. A wannan lokaci sai aka yi alƙawarin cewa babu yaƙi a tsakaninsu. Aka tambaye Surayya Hamra a menene dalilin zuwan ta wannan yaƙi. Ta amsa ta ce ta zo wannan yaƙi ne domin tana neman Surayya Zurqa'a ta ba ta baƙonta da ta tura aka ɗauko mata. Da Surayya Zurqa'a ta ji haka sai ta ce ai ita san babu wani baƙo da ta sa aka ɗauko mata, wannan magana ƙarya ce. Da mutane suka ji haka sai suka ce, to tun da yanzu dare yayi, gobe da safe za mu shiga cikin birninki mu duba ko ina da ina, idan muka ga wannan baƙo za mu bata shi ta tafi da abinta, shikenan. Idan kuma baya nan, to shikenan, ke Surayya Hamra'a za ki koma gida ki haƙura ba tare da wani yaƙi ba. Duk suka yarda akan wannan shari'a. Surayya Zurqa'a da jama'ata suka shiga cikin birnin su. Ita kuma Surayya Hamra'a ta umarci mutanenta duk suka zagaye birnin don gudun kada a fita da shi ta wani wurin. Ita kuma can Surayya Zurqa'a da ta koma cikin birninta sai ta zauna tana tunani, tana baƙin cikin rabuwa da Maliku Saifi. Sai ta aika aka kira mata bokanyan nan tata Kai Huna, ta gaya mata yarjejeniyar da aka, kuma ta nemi shawararta. A wannan lokaci sai Kai Huna ta ce, ya zaki rabu da abin da kike so? Yanzu ai abin da ya kamata ki yi masa, wani shiri zaki masa ki fitar da shi daga birnin nan ba tare da wani ya sani ba. Surayya Zurqa'a ta yadda da wannan shawara. Nan da nan ta ɗauko ta farar tasa, ta zuba ruwa, ta riƙa surutai, ta riƙa kurari, ruwan ya riƙa zagayawa da kansa a cikin tasar. Sai ta ɗauki tasar ta tashi ta tafi ɗakin da Maliku Saifi yake zaune. Tana zuwa sai ta watsa masa wannan ruwa, sai zumbur ya miƙe tsaye, sai kawai ya juye ya zama hankaka. Sannan ta bugi ƙasa, wani aljani ya zo, ta umarce shi ta ce, maza yanzu ka ɗauki wannan hankaka ka tafi da shi tafiya mai nisa, ka je ka riƙa kiwonsa, kada ka yadda wani abu ya same shi ko ƙaƙa. Nan da na aljanin na ya kama hankakan na ya tashi sama da shi ya tafi, ya ta tafiya da shi tafiya mai nisa, ya kai shi wata gona ya aje shi, ya kuma tsaya yana gadinsa kamar yadda aka umarce shi. Bayan da gari ya waye, rana ta fito, sai dattijan nan suka taru suka zo wajen sarauniya Surayyal Hamra, suka ce da ita, to yanzu sai mu jira sarauniya Surayyal Zurqa'a ta fito don ta mana jagora zuwa cikin birninta domin mu duba shi wannan baƙo. Ana cikin haka sai ga Surayyal Zurqa'a ta fito, suka gaisa, ta musu jagora, suka ɗunguma zuwa cikin birninta. Suka yi ta bincike gida-gida, sako-sako, amma ina, ba su ga Maliku Saifu ba. Bayan da aka gama bincike ba a same shi ba, sai dattijan nan suka ce da Surayyal Hamra'a, to kin gani shi wannan baƙo naki baya wajenta, yanzu sai ki haƙura ki koma zuwa birninki kamar yadda muka sharaɗanta muku a baya. Surayyar Hamra a hankalin ta tashi, ran ta ɓaci, ta ce, haƙiƙa wannan wani makirci ne kika aikata, amma ni na tabbata baƙo na yana tare da ki, domin ku hadimi na ya gaya mu, kuma ni na san hadimi na baya mun ƙarya. Ko da Surayyar Zurqa'a ta ji haka sai ta ce, ah, to da yana nan da aka duba da ba a gan shi ba. Ni dai wannan kina zargi na ne kawai, kuma ki tuna fa su aljanu ba tabbas gare su ba akan mu ɗan adam. Wani lokaci sukan zo mana da ƙarya, wani lokacin kuma su zo da gaskiya. Saboda haka kada ki haƙaƙe akan maganar da hadimin ke gaya miki, domin za ki kasance cikin zaluntar mu ba tare da mun aikata miki wani zunubi ba. Jin wannan magana ta Surayya Zurqa sai ta ce, ni yanzu zan rabu da yaƙakki, ba wai dan na yarda da abin da kika shirya ba. Zan rabu da ke ne kawai dan mun riga mun ƙulla sharaɗi a baya, kuma darajar waɗannan dattijan da muke tare da su, domin ba zan kunyata su ba. Ni yanzu wannan lamari na fawwala shi ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, shi zai bayyana haƙiƙanin wannan lamari. Nan Surayya Hamra'a da jama'arta suka juya suka kama hanyar koma birnin su. Bayan da Surayya Hamra'a ta koma birninta, sai baƙin cikin rabuwa da Maliku Saif ya kuntata a cikin zuciyarta. Ta rasa abin da yake mata daɗi, ta zamanto ba ta iya bacci, ba ta cin abinci saboda bege, ta rasa ma inda za ta sa kanta. Sai ta kira hadiminta aljanin nan Uwaisul Kafi, ya zo ta ce da shi, Ni yanzu baƙin ciki ya tsawaita a cikin zuciyata, kuma wutar bege kullum daɗa ruruwa take a cikin zuciyata. Yanzu ina so ka ɗauke ni ka kai ni wani wuri mai kyau inda zan kaɗaita na ɗan huta ko na dawo cikin hayyacina. Nan da nan Uwaisul Kafi ya ɗauke ta, ya tashi sama da ita, ya ta tafiya, bai zame ko ina ba sai cikin gonan nan da aka aje Maliku Saif a siffar hankaka. Ya sauke ta a tsakiyar gonar, ya koma gefe tare da sauran aljanu yaransa da yake tare da su. Ko da aljanin nan da yake gadin Maliku Saif ya ga Uwaisul Kafi ya sauka cikin gonan nan, sai aljanin ya gudu, domin ya san idan Uwaisul Kafi ko ɗaya daga cikin yaransa suka ganshi, ya san ba makawa kashe shi za su. A wannan lokaci Surai Hamra'a ta yi duba zuwa gonan nan, ta ga furanni kala-kala masu ƙanshi, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ga ƙoramu suna gudana ko ta ina. Can kuma ga wani ƙaton kogi ya ratsa ta cikin gonar, ga yanayi mai sanyi da daɗi. Sannan daga kusa da inda suke tsaye ta ga wani tafki wanda aka gina shi da hauren giwa, kuma aka yi masa cin baki da dutsen murjani. Cikinsa akwai ruwa, ga wasu 'yan ƙananan kifaye. Sai ta tsaya ta ƙora ido tana kallon kifayen nan suna ta wasa a cikin ruwan. Sai abin ya bata sha'awa, sai ta saɓi waƙa ta bege baiti 40 tana yi, sautin muryarta yana tashi. Maliku Saifu cikin siffar hankaka yana can kan wata bishiya, sai ya jiyo sautin muryarta, sai ya fuffuka ya taso ya taho gabanta, ya sauka yana girgiza. Bayan da ta gama waƙarta, sai ta lura da wannan hankaka, sai ta kore shi. Ya tashi ya shawagi ya kuma dawowa ya sauka a gabanta. Ta kuma korarsa, ya ƙi tafiya. Ganin haka sai ta umarci kuyanginta da su kama shi. Suka kama shi, suka kama ta shi, ta karɓe shi ta ce, "Kai wannan hankaka, ka dame na kore ka, ka ƙi tafiya. To yanzu zan sake ka, in ka kuma dawowa ka san sauran." Ta sake shi, ya fuffuka ya kuma dawowa. Ta dubi hankakan nan, sai ta ga hawa yana zubowa daga idansa. Sai ta ce a zuciyarta, "To shi wannan hankaka ko yunwa yake ji ne?" Sai ta sa aka kawo masa abinci, amma ina, ko kula da shi ma bai ba. Ganin haka sai ta ce, "To shi wannan hankakan lalle shigantaka yake." Sai ta sa aka kawo mata wasu itatuwa guda biyu, ta kafa su a ƙasa, ta ɗaure hankakan a jikinsu, ta ɗauki kwari ta zaro kibiya ta ɗana, ta auna hankakan nan za ta saka masa. Sai ta ji hadiminta Uwaisul Kafi ya ce, "Ya shugabata, duba cikin kogin can ki gani, ga wani jirgi can yana tahowa da wani mutum da wata mata da wani yaro a ciki." Jin wannan magana sai ta fasa harbin hankakan, ta juyo zuwa kogin nan ta hango wannan jirgi. Sai ta tambayi Uwaisul Kafi ta ce, "Shi kuma wannan mutumin waye shi wanda yake tahowa cikin wannan jirgin?" Ya amsa mata ya ce, "Ai malamin nan ne da muke samun labarin sa tun da daɗewa, mai suna Sirina Ɗalibi, shine yake tafe." Jim kaɗan jirgin ya zo gaba, Sirina Ɗalibi da Tofidatu da ɗanta Bolaki suka fito daga cikin jirgi. Surayya Hamra'a ta zo ta tare su ta ce, "Barka da zuwa ya kai wannan malami mai girma, ma'abocin addinin imani." Ya amsa mata, ta tambaye shi ta ce, "Malam, daga ina haka?" Ya ce, "Ai ni wannan gonar ita na zo, domin ƙasa ta nuna min wanda na zo nema yana nan cikin wannan gonar." Ta karɓi bakuncinsu, ta ba su wuri suka zauna, ta sa aka kawo musu abinci. Taufidatu da ɗanta Bolaki suka fara cin abinci. Shi kuma Malam Sirina Ɗalibi ya zauna yana nazarin bigira. Dalilin zuwan su wannan gona ko shine tun lokacin da Maliku Saifi ya bar wa Sirina Ɗalibi ajiyar matarsa Taufidatu da yaron cikinta. Bayan ɗan wani lokaci sai Taufidatu ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, sai ta sa masa suna Bolaki. Ta zauna tare da Sirina Ɗalibi, ta ci gaba da renon ɗanta har ya fara girma. A wannan lokaci ɗan nata Bolaki sun shaƙu ƙwarai da Sirina Ɗalibi. Shi Bolaki yana zaton shi ne babansa. Ko da yaushe Bolaki yana tare da Malam Sirina Ɗalibi, shi kuma ya riƙa sanar da shi ilimin addinin Musulunci da hanyoyin bautar Ubangiji. Wata rana Malam Sirina Ɗalibi zai fita shiga cikin gari, sai Bolaki ya ce zai bi shi. Sai ce a'a, ba zai bi shi ba. Bolaki ya dage akan lalle sai ya bi shi. Malamin na ya tararrashin sa akan ya haƙura kada ya bi shi. Sai kira uwarsa Tofidatu ya ce da ita, "Ga ɗanki can ya dage akan lalle sai ya bi ni mun sauka daga kan dutsen nan mun shiga gari tare da shi. Ni kuma kin ga mutanen gari sun san ni ba ni da mata, sun sani ni kaɗai nake zuwa a wannan hasumiya tawa. Kin ga kuwa idan yanzu suka ganni da wannan yaro za su aibata ni, domin sun san ba ni da mata." Da Tofidatu ta ji wannan magana sai ta zo ta kama hannun Bolaki tana rarrashin sa, suka koma cikin hasumiyar. Shi ko Malam Sirina Ɗalibi ya sauka ya tafi. Bayan da suka koma suka zauna a cikin hasumiya, sai Bolaki ya dubi uwarsa sai ce, "Dama haka rayuwa take, iyaye su riƙa so su bakanta zuciyar 'ya'yansu. Ai ni ina ganin ya kamata iyaye su riƙa nuna 'ya'yansu ga jama'a, domin wata rana su za su gaje su." Haka da yayi ta maganganu na ɓacin rai. Da uwar ta lura hankalinsa ya tashi, sai ta ci gaba da rarrashinsa, ta nemi masa daɗaɗɗen maganganu. Bolaki ya dubi uwar ya ce, "Ya mahaifiyata, ke kika haife ni, ke ce wadda farkon rayuwata kika jibance ta.
Kuma kin san duk duniyar nan ba ni da masoyi kamar ki. To ina roƙonki dan soyayyar da ke tsakaninmu ta uwa da ɗa, dan girman Ubangiji ki gaya min gaskiyar menene dalilin da yasa babana ya ƙi fita yanzu tare da ni. Uwa ta amsa masa ta ce, tunda ka ce haka, to yanzu ni kuma zan sanar da kai gaskiyar lamari. Shi dai wannan malami ba shine babanka ba. Babanka wani sarki ne wanda ake kiransa da suna Maliku Saifi, ɗan sarki zai zana, sarkin ƙasar Yemen. Shi wannan uba naka ya je ƙasar mu ne wasu 'yan shekaru da suka wuce akan hanyarsa ta zuwa taskar Annabi Suleiman alaihi salam. Ni kuma na sanar da shi yadda ya mallaki takobin Waziri Asifu ɗan Barhaya, wadda babana yake riƙe da ita. To sai ya aure ni, inda a sakamakon haka ubana ya yi nufin ya azabtar da ni bayan tafiyarsa. Da ya samu labari ya turo wata aljana 'yar uwarsa ta ɗauko ni, sannan na da cikinka, ta kawo ni nan wajensa. Sannan yana nan tare da shi wannan malamin. Da lokacin tafiyarsa ya yi, sai danƙa wannan malamin Sirina ɗalibi amana ta ya tafi, domin ba zai ya tafi tare da ni taska ba. Bayan wasu 'yan watanni da tafiyarsa sai na haife ka muke nan zaune. To ka ji wannan shine labarin da zan baka game da babanka. Amma dalilin da yasa malamin nan yanzu ya ƙi fita tare da kai shine mutanen wannan birni sun san shi ba shi da mata, shi kaɗai yake zaune a nan. Shine yake gudun idan ya fita da kai suka gan shi tare da kai za su aibata shi. To ka ji wannan shine dalilin kawai. Bolaki ya shiru da jin wannan labari da uwarsa ta bashi har zuwa wani ɗan lokaci. Can sai ya ɗago kai ya ce, yanzu dama wannan malamin ba shine babana ba? To aiko ni yanzu babu makawa zan fita na shiga duniya, duk inda ubana yake sai na nemo shi, sai dai na mutu ina yawon neman sa. Ko da uwar ta ji wannan furci nasa sai hankalinta ya tashi, domin ta san taurin kansa, tunda ya furta ba makawa sai ya tafi, ita kuma ba ta son rabuwa da shi. Sai ta riƙa rarrashin sa ta ce, to yanzu in ka fita ma ina zaka nufa neman sa? Kana ji fa taska ya tafi, kuma kai ba zai yiwu ka iya zuwa can ba. Amma ni yanzu ina so ka yi haƙuri ka bari har Malam Sirina ɗalibi ya dawo. Zan roƙe shi ya buga ƙasa ya gano mana inda babanka yake, kuma na roƙe shi ya kai mu wajensa cikin sirrin alƙalma. Suna cikin haka sai ga Malam Sirina ɗalibi ya dawo. Suka yi masa barka da zuwa ya zauna. Zaman su ke da wuya sai Bolaki ya dube shi ci kai, amma malam ka cika mai amana da gaskiya. Yanzu da ba kai ne babana ba, amma kake kula da ni kamar kai ka haife ni. Ko da Sirina ɗalibi ya ji haka sai sallalle Tofidatu ta sanar da shi labarin ubansa, sai ya dube ta ya ce, ya zaki haka? Tofidatu ta kwashe labarin duk yadda suka yi da Bolaki ta gaya masa. Da ya ji sai ya ce, lalle wannan hakika baki kuskure ba. Sai ta sake cewa, ni yanzu ina nufin ka buga mana ƙasa ka gano mana inda mijina yake, kuma ka danƙa masa mu kamar yadda ya danƙa maka amana ta a baya. Malam Sirina ɗalibi ya ce, hakika wannan kin yi gaskiya, domin kuwa ko ni ma ba zan bar wannan yaro ya tafi daga wajena ba in ba danƙa shi ne a hannun ubansa ba. Nan da na Malam Sirina ɗalibi ya azamta ya kama fidda ƙasa har zuwa wani lokaci. Can sai gano lamarin Maliku Saif, ya gani ya je taska buƙatarsa ta biya, kuma ma an mayar da shi hankaka. Ya kuma gano gonar da yake. Ganin haka sai tausayi ya kama shi, hawaye suka zubo daga idanuwansa. Sai hankalin Tofidatu ya tashi ta ce, malam ya daina ga kana hawaye, wani abun ka gani? Ya dube ta ce, ba wani abu, mijinki na gano inda yake, yana can wata gona, yanzu sai ku tashi mu tafi na kai ku wajensa. Nan da nan Tofidatu da Bolaki suka bi Malam Sirina ɗalibi a baya har zuwa bakin kogi. Da zuwansu bakin kogin suka tsaya. Malam Sirina ɗalibi ya kama kiran wasu sunan Ubangiji, jin kaɗan sai ga wani jirgi ya taho gabansu. Suka kama suka shiga cikin jirgin, suka kama tafiya bisa ƙudurar Ubangiji. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci suka zo wannan gonar inda suka iske Suraya Hamra'a da hadiminta. A cikin wannan gona, bayan da Tofidatu da ɗanta Bolaki da Suraya Hamra'a suka gama cin abinci, sai Suraya Hamra'a ta tambayi Malam Sirina ɗalibi ta ce, shin malam menene ka zo nema kuwa? Sai amsa mata ya ce, shi wannan wanda na zo nema nan sunansa Maliku Safi ɗan zai zana. Ko da ta je ambaci sunan sai ta ajiye zuciya ta ce, ai ni ma shi nake nema. Yana nan gonar? Rufe bakin ta ke da waya sai hankakan ne yana ɗaure ya riƙa kuka kwa kwa kwa. Jin kukan wannan hankaka sai ta fusata ta ce, kai wannan hankaka shi umi ne, ya dame ni tun da zai zo ya ki tafiya. Da ya ki tafiya shine na kama shi na ɗaure shi zan harbe shi, sai ga ka kazo. Shine na taho wajenka na rabu da shi, to kaji yanzu zai sake damu. Bari maza yanzu na harbe shi mu huta. Jin haka sai Malam Sirina ɗalibi ya ce, ai wannan hankakan ba hankaka bane, Maliku Saifu ne. Soyayyar zurƙa a ta masa wani asiri ta mai da shi haka. Nan da nan ta sa aka kwance shi. A wannan lokaci sai Malam Sirina ɗalibi ya ɗauko wata tasa daga cikin jakarsa ya zuba ruwa a ciki, ya azamtu da ya mata karatun wasu ɗalasmai. Ya himmata ainin.
Wajen wannan aiki nasa har sai da ruwan cikin tasan nan launinsa ya canja ya jirkita, sannan ya je gaban hankakan nan ya yayyafa masa ruwan nan. Yana yayyafa masa wannan ruwa sai wata fuffuka ya tashi sama cikin siffar hankakan, ya kabara ya godiya ga Ubangiji, bakinsa ya buɗe ya dawo yana magana, ya daina kukan hankaka. Sannan ya sauko ƙasa ya yi godiya ga Sirina ɗalibi. A wannan lokaci sai Sirina ɗalibi ya dintsiya shi ya suɓi masa sirri da nufin da ya gama zai watsa Maliku Saif ya juye daga siffar hankaka ya komo siffar ɗan adam. Yana cikin haka sai kawai suka ji Maliku Saif yana cewa na'am, yana amsa kira, ya fuffuka ya tashi cikin gaggawa ya tafi, tun suna hangensa har suka daina hangensa ya ɓace. Sirina ɗalibi ya dubi Surai Hamra'a da Tofidatu da Bolaki ce, wannan ba aikin wani ba ne illa aikin bokanyan nan Kaihuna. Wato bokanyan Surai Zurqa ita ce ta sake kiransa ya tashi ya tafi. Amma babu komai, da sanu zan azabtar da su na halaka su na kuma kuɓutar da shi daga sharrinsu. Dukkaninsu da suka ji haka sai suka fashe da kuka suna masu baƙin ciki. A wannan lokaci sai Surai Hamra'a ta yi rantsuwa da cin alwashin babu makawa sai ta yaƙi Surai Zurqa'a sakamakon wannan aiki nata. Nan da nan Suraya Hamra'a da Tofedatu da Bolaki suka hau gadon Suraya Hamra'a, hadiminta Uwaisul Qabi ya ɗauke su, shi kuma Malam Sirina ɗalibi ya karanta wasu sunaye, wata taguwa ta bayyana a gabansa ya hau, suka ɗunguma baki ɗaya suka koma can birnin Suraya Hamra'a. Da komawa su ta umarci jama'arta da su shirin yaƙi. Nan da nan rundunar mayaƙa mutane da aljanu ta haɗu, Suraya Hamra'a da Malam Sirina ɗalibi suka jagorance su, suka kama hanya zuwa birnin Suraya Zurqa. Suka yi ta tafiya har suka kusa zuwa birnin, sai suka kafa sansaninsu a nan. Duk aka kakkafa shemomi, aka kakkafa Malam Sirina ɗalibi shemarsa daga can gefe, sannan aka kafa ta Tauhidatu a kusa da tasa. Domin ita da azatanta ta ɗauka Tauhidatu matan malamin ce, bata san matan Maliku Saifu ba ce. Malam Sirina ɗalibi ya shiga hema sai ya duƙufa da aiki har tsawon kwana 3, sannan ya fito ya umarci Suraya Hamra'a da duk rundunar nan da su tashi su hau kan wani ƙaton dutse domin zai fara gudanar da aikinsa. Duk jama'an nan suka hau kan dutsen na aka ba Malam Sirina ɗalibi shi kaɗai a ƙasa. Malamin ya ɗauko wasu fiƙaƙƙun itatuwa guda 4 daga cikin jakarsa, waɗanda aka yi musu wasu zanen ɗilasmai. Ya bi kusurwa 4 ta birnin ya kafa ɗaya a kowace kusurwa. Bayan ya kafa su sai koma gefe ya lazamci wasu kalamai. Nan da nan sai kowanne daga cikin itatuwan nan ya riƙa ɓuɓɓugo da wani tafasasshen ruwa, ruwan ya riƙa kwarara cikin birnin. Kafin wani lokaci garin ya cika da tafasasshen ruwa, ruwan ya halaka mutane da yawa ya kuma riƙa rusa gidaje da gine-gine a cikin wannan birni. Da jama'a birnin suka ga haka sai suka tafi wajen sarauniya Surayya Zurqa, suka kai mata kuka, suka gaya mata abin da yake faruwa. A wannan lokaci sai ta kira bokanyarta ta ce da ita, duba mana ki gano sababin wannan abu. Kaihuna ta ce, ai wannan aikin wani malami ne da Suraya Hamra'a ta zo mana da shi. To amma babu komai, yanzu zan ɓata wannan aiki nasa. Kaihuna ta ɗauko wasu guntayen takardu guda 4 daga cikin jakarta, ta yi musu zanen wasu 'yan mutum-mutumi, ta himmatu wajen sihirinta, sai ruhin wasu aljanu suka shiga cikin zanen nan. Sai ta umarce su da su je su zazzare itatuwan da Malam Sirina ɗalibi ya kakkafa. Suka je suka aikata kamar yadda aka umarce su. Nan da nan ruwan nan ya daina fitowa, sai kuma ta rura wata wuta ta tsafi duk ta kyawar da ruwan nan, ƙasa kuma ta bushe. Sannan wutar ta fita ta riƙa ruruwa ta nufi gindin dutsen nan da Suraya Hamra'a da jama'ar ta suke. Ko da Malam Sirina ɗalibi ya ga wutar nan ta nufi gindin dutsen nan, sai ya nune ta da hannu, nan take sai wutar ta mutu. Ganin haka sai aikata wani abu don gudun kada ta sake aiko musu da wani sharrin. Ita ma can Kaihuna da ta fahimci haka sai ta aikata wani abu, ita ma ta tsare birnin nasu daga harin malamin. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi sai Sabana na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya.